Domin ga yadda hoton gidan yake. Ga gidan Ukubatu bin Abi Mu'aydin yana ta dama, ga gidan Abu Lahabi yana ta hagu, gidan Prophet yana tsakiya. Dukkan shaidanu da suka sa gidan manzon Allah tsakiya. Ukubatu bin Abi Mu'aydin sunan shi. Kuma wannan Ukubatu bin Abi Mu'aydin ya auri mahaifiyar Sayyidina Usman bayan baban Sayyidina Usman ya rasu. Har ta haifa mishi yaro. Akan wannan yaron da ta haifa mishi da ya girma, da aka bama Sayyidina Usman khalifa, ya bashi gwamna. A wannan ma shine suka ce wai Sayyidina Usman ya ba ma yan uwan shi mukami, ya bashi appointment na gwamna akan wannan. To ba wannan nake so na baku labari ba, ina gaya muku ne shaidanun da suka kewaye gidan manzon Allah. Kuma Ukubatu bin Abi Mu'aydin nan da shi ne aka tafi dai Madina, aka je da An-Nadr bin Haris. An-Nadr bin Haris akwai ayoyi sun kai 20 a cikin Alkur'ani wanda aka saukar a kan shi. Shi ne suka je suka tambayi labarin Suratul Kahfi. Dalilin su ne abinda suka tsokano da Qurayshawa team, dalilin da ya faru ne aka saukar da Suratul Kahfi. To sai baban ya ce masa,